Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Aliyu, in na gane wani take-taken ka, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. So kake ka samu wani dama ko? Akan ƙawata. Saboda kai kuda ne ba ka haram.
Suwaiba, duk wata kalma da ake gaya mutanen banza babu wadda biki amfani da ita ba kin yaɓa mu. Haka kurin ina matsayin mijinki, wannan wani irin abu ne haka?
Wa ya jawo?
To me na yi? Me na yi miki? Kenan ita ƙawarki kwata-kwata ba ta da laifi. Amma ni saboda kawai ga yanda yake kallo na aka kurum. Mafarki kika tashi kika farka kika ga na aikata wani laifi, wannan ya gaya miki abin da biki taɓa gani da idonki ba kullum shi kike yaɓa min. Ga wasu sun zo na fara gaya miki ga uzuri iri kaza, kin ƙi yarda. Ta kai ta kawo da kaina na gaya miki na ce na gane ba haka ba ne. Shi ma aƙalla shi ma ba za ki yarda da ni ba.
Kai nake zargi. Saboda kawai kana neman wata dama a kanta ka cimma burinka ko? Aliyu kenan. Eh, sannan waccan 'yar iskar taka na kira ta a waya. Ya
Ki daina cewa da mutane 'yan iska. Kuskure ne ka riƙa gaya wa ɗan adam kalmar da ba za ka so kai ma a gaya maka ba.
To da meye sunansu? Akwai wani sunansu ne bayan wannan?
Suwaiba, wani labari kike so na baki dangane da alaƙata da wannan yarinyar? Abin nan na gaya miki, na ga ko ɗazu-ɗazun nan kin tsiye ni na gaya miki abin nan. Ba wani abu ba ne bayan abin da na gaya miki tun a karon farko. Wayan nan ta sace ta kai. Ita ta ɗauka, wani ne ya ɗauka ya bata a karon farko ban sani ba. Wannan dalilin ya sa ke da kanki kin kira wayan nan, kin ji ga inda take. Ni ma kuma dole in ci gaba da bibiyar wayata. Har Allah ya ƙaddara na zo na haɗu da ita ta ɗauki wayata ta bani. Na dawo. To wannan dalilin bai isa ya sa ta samu lambata ko in samu lambata ba. Bayan wannan kuma sai menene? Shikenan fa.
Gaskiya ne Aliyu. Da Allah dakata. Kalma ɗaya kake faɗa min. Saboda tsabagen kayi digiri da masters a ƙarya. Rau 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 ko mistake babu.
Yanzu Suwaiba, duk mutumin da aka tambaya game da abu ya ba da labari bayan wani lokaci ya sake ba da labari irinsa bai isa a saka shi a cikin masu gaskiya ba?
Ka san duk wanda ya digiri a ƙarya in ya fara maka zance to baya ɓata. Abin da ya faɗa a baya shi zai kawo shi a gaba. Allah Aliyu kai dai ka ji kunya Aliyu. Wallahi ka ji kunya. In ka dube ka kamar mutumin arziki kamili. Amma ka shararo ƙarya. Allah sai ka ce gidan rediyo. Kai ko kunya baka ji. Rau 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 rau. Allah ka canja hali. Allah ka ji kunya. Kai ko kunyan ƙaryan ma baka ji. In ka fara zubowa kamar rediyo.
Duniya kenan. Wani ya samu, wani yana nema. Wanda ya samu kuwa yana wasa da abin da ya samu.
Haba.
Zargi kuma. Da kaina fa na kama shi na je yana waya da wata.
Zargi ne mana. Ni ma fa da na ɗauko maganar na gaya miki iya wayan nan kaɗai na ji yana yi. Bayan wannan ban ga komai ba. Amma kin dage sai wani wannan abubuwa kike hakan nan.
Kin san me nake so? Ina so ki fara bin sa ofis.
Kuma dai?
Eh. A nan ne duk wani shige da fice da za a cikin ofis ɗinsa, a nan ne idonki zai gani zai tabbatar mana da zargin da muke a kan shi.
Gaskiya ƙawata akwai sake. Domin ko Aliyu zaɓina ne a karon farko. Na haƙura na sadaukar miki da shi domin farin cikinki, ba don ba na son shi ba. Amma abin takaicin.
Ya aka kika san gurin da nake aiki?
Menene a ciki dan na san gurin aikinka? Kar ka manta alakan da yake tsakanina da matarka Suwaiba. Kaga kuwa abin da ya yi ta shi ya yi ni. Menene a ciki?
Amma wace muhimmiyar magana ce wannan da ta sa za ki ɗauko ƙafa ki biyo ni hannan?
Kaga magana na zo mu yi ni da kai mai matuƙar muhimmanci. Kawai mu shiga ciki mu tattauna.
Ki yi haƙuri.
Tun ba a je ko ina ba kina nema ki ɓata rawarki da tsalle. Kullum cikin zargi. Kuma abin da kike zargi na tabbatar ba haka yake ba.
Ban san za ka dawo ba, da na zauna na shirya maka girki mai shegen daɗi. Amma yanzu kar ka damu. Za ka iya shiga ka samu ruwa ka watsa kafin nan na yo maka girki na kawo maka. Ni fa Alhaji, ka gane, da na so wannan maganar za ta ɓata maka rai da ma ban faɗe ta ba. Saboda ka fi kyau da fara'a. Ka gani? Da ni fa da Suwaiba duk abu ɗaya ce. Kai ne ka gane.
Don ko da haka yake ba zai taɓa tsallake shirina a karo na farko ba. Mutumin kirki ne. Kai.
Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Amma abin da ta yi da kuma gaskiya da kika gaya min ya sa ni kuma tunanina yanzu ya sauya a kanki. Ni ma yanzu kuma zan roƙi alfarma a gurinki. Ina fata ni kuma za ki mun.
Ai ko zan karɓi tayansa. Wayyo Allah na ƙawata. Sai dai ki yi haƙuri, amma a wannan karon sai na dawo da Aliyu cikin rayuwata.
Suwaiba, lafiya kike haɗa jaka da wannan daren?
Eh, gidanmu zan tafi ne, kuma na kana bacci bana so in tashe ka.
To, subhanallah. To amma ba sanarwa, haihuwa aka yi ko biki zaki? Dan na san dai shine abin da kuka fi zumuɗin zuwa. Ko da yake irin wannan abu ai sai dai ko in mutuwa ce kuma. Shine za a gaya mutum da daddare. Amma alamun ki bai nuna cewa rashi aka yi ba. Me zafi haka?
Babu ko ɗaya. Ka san ni an bani tarbiyya. Zan faɗa maka gaskiya. Aliyu, na gaji, ba zan iya zama da kai ba. Ba zan iya zama da mai irin halayyarka ba. Dan ka ni gidanmu zan tafi, na gaji Aliyu.
Ok, na gane. Shi ne dalilin da ya sa ki haɗa kayan dama?
Mm, shi ne.
To in ban da abinki, in kin yi haƙuri kayan na ai naki ne. Ba mai hana ki ɗauka, da kin bari zuwa da safen. Sai ki shirya kayanki a natse, ba yanzu da daddare ba ki hana idonki bacci. Shi rashin bacci illa ne. Duk halin da nake ciki kina kallo, ko ya na samu dama ƙoƙari nake na ga na yi da in rage wa kaina. Yanzu haka ɗan wannan mutsi-mutsin naki da ya tashe ni na ji kaina na sarawa. Da haka zan koma. In yi haƙuri. Zuwa gobe sai ki abinki a natse, ko ba haka ba? Sai ki tafi a cikin kwanciyar hankali salin alin. Kina gane kalar kayan da kika saka a jakar. Sai ki je ki saka wani, sai kin je gida kuma ki ga ashe ba su ba ne. Shikenan, sai da safe. Allah ba mu alheri, a tashi mu lafiya.
Ah, Soiba, Soiba. Ya haka kuma? Gaggawa ta me? Ai wai ke nake jira in ji kin gama shiryawa? Sai na zo na abu kuma sai ki tafi?
Ya kai ni ina? Gidan namu ne sai ka kai ni, ka fi ni sanin gidanmu ne?
To Soiba, idan ban fi ki sanin gidanku ba, na ga ai dai rage rage ne. Idan na ɗauke ki yanzu na fita da ke, ko da a ce ban kai ki gidanku ba, in na kai ki tasha, ai kin rage. Aƙalla kin tafi cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Me kuma za ki tsaya kina ta abun nan, tunda dai ga motar nan Allah ya hore. Kuma ni yau ba a gurin aiki zan je ba. Ba shi kenan ba sai in kai ki kima kin huta.
To bana buƙata.
Da Allah Suwaiba, ki dinga yi wa kanki adalci. Laifin wani ai ba shafa wani. Idan ni ne na ɓata miki rai, su kuma can mutanen gidan naku da zaki je gurin su, laifin me suka miki da zaki je musu haka da fuskar shanu? Ki je tum haka rai a ɓace, ai bai kamata ba. Ya kamata a ce yanda suka daɗe ɗin nan ba su ganki ba. Idan kika je su ganki cikin walwala da kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Da Allah ki daina irin haka. Ki ɗan jira ni in fito mu zo mu tafi. Ina ga kamar zai fi miki sauƙi. Ko kuwa? Ki duba dai lamarin nan. Ki ɗan duba, ba matsala. To Allah ya tsare. A gaishe su. Ni ba wannan fim ɗin zan kalla ba, wannan ra'ayinku ne, ba ra'ayina ba.
Aikawa sannu, ɗaukawa sannu.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya ƙera injin shi ya nuna yadda za a yi ta.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN, daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana.
Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya. A kai! A shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Bismillah.
Ah, fita za ka yi ne?
Ke ce a gidan da safe haka? Biki san cewa ƙawar taki bata nan ba ne ta yi tafiya?
A'a, na sani.
Ba ki ma sani?
Eh.
To kuma aka kika iya shigowa da safe haka?
Ai zuwa ne na ɗebe maka kewa tunda ba ta nan.
Ni kuma kin ga shirin fita nake saboda gidan ba kowa, kin ga ba ɗan wani abu da zan yi amfani da shi, to shi nake son ɗan fita na je na ɗan yi shopping saboda ba zan zauna kin ga ban ci abinci ba.
Ai shikenan, sai mu shiga daga ciki, in ya so sai na sama maka abin da za ka ci.
Ai haka?
Amma yi.
To bari in rufe mata.
Yanzu me kake son in maka? Faɗi duk abin da kake so a gidan nan sai na maka shi.
Ni da tunanin ma da nake yi kawai in ɗan samu na shiga in ɗan tafasa indomi.
Indomi? To shikenan. Daga kallon ka na san abin da ya dace da kai. In ma indomin ne, bari in je in dafo maka mai ɗanɗanon kaza yanzun nan sai ta dawo min da kuzarinka.
Anya ku ke ba likita bace har kika san mai ɗanɗanon da ya kamata ta dawo da kuzarin mutum?
Ɗan ba ni minti 5 zan shiga in je in dafa ma abinci mai shiga.
So ba mantuwa kika yi ne? Hello, Ali Nasiru.
Nafisa, ya haka na ganki a gidan mijina?
Ban gane me ya kawo ni gidanki ba. Zuwa ne tunda ba kya nan, ni kuma zan kula miki da mijin.
Ki kula min da shi? Da ke kike kula min da shi?
A'a, ai kin manta ne? Akwai deal tsakanina ni da ke? Ai zuwa ne in kula miki da shi, duk a cikin aiki ne.
To wai ba na ce na sauke wannan aikin ba?
Ai kuwa baki isa ba. Ai yanda muka fara sai mun ƙarasa shi wallahi.
Ban isa ba. Gidanki ne ko nawa? Mijinki ne ko nawa? To ki fita ki bar min gida. Sannan kuma na ce miki na sauke wannan aikin, ni zan yi da kaina.
Wannan ai duk yana cikin aiki ne. Kula miki zan yi da shi tunda ba kya nan kin tafi kin bar shi. Sai ni na kula miki da shi. Ha?
Kana ina? Mafaɗinka baya kunya wallahi. Daga ɗan ƙaramin jarabawa ka kasa cinyewa saboda idonka a mata yake.
Ban gane jaraba ba. Wace irin jaraba na kasa ci?
Daga jaraba ka da ƙawata ko sai ka faɗa soyayya?
Kina nufin duk wannan sagaratun da take mun ke ce kika shirya wannan abu?
Eh, ni ce.
Ke kika haɗa ni da take ta bibiya ta?
Ƙwarai, gwada ka na yi.
To mala'ika ne ni? Da za a dinga turo min wannan tana ta min sintiri kwana da kwanaki, sati da sata tiki, kuma in shallake? Wa za a yi wannan mummunar jarrabawar ya ci?
Saboda na san halinka, mayan mata ne.
Ka faɗa hannu dumu-dumu.
Kar ki ƙara ce min mata. Kar ki ƙara gaya min haka. Ni kaɗai ne da laifi? Ita ƙawar taki ba, ita wace iri ce? Ai yanda ban shallake ba, ita dole ba ta shallake ba. To jarrabawar ki kin faɗi, daga ni har ita ba wanda zai iya cin wannan jarrabawar. Ana in an matsa ya ke so kuma na yi tsakani fa da Allah.
Saboda kai mayan mata ba, inda ba mayan mata ba ne ai zaka tsallake.
Wai ke dukkan lamirin laifukan ni akai nake goma, ita ba za ki ga laifinta ba? Sau nawa ana min abin nan ina ta kaiwa in gudu nan, in gudu nan, in gudu nan, zuciya ba ta da ƙashi. Dole yanda ni ma ban jure ba, ita ma ba ta jure ba. Magana ta gaskiya kenan. Ai ba tsakanin namiji da mace ba haɗi. Dan me haka ake yi? Namiji da mace suka haɗu su biyu ana ukun shaɗani ne.
Ba wani.
Kowa tana tattala mijin tana adana, ba ta so a zo kusa da shi, amma kike ɗauki min wannan fi sabilillahi tsakani fa da Allah, ai mun adalci.
Kwarai kai ne mai laifi, da sai ka ki yadda, amma ka biye mata in ban da mayan mata. Kai da aka wannan maitan matan naka, Aliyu.
Wai yanzu tsaya, ni da kike tun wannan babban bala'in naki, wai ke me ma da ke gidan nan, ke da muka yi da ke zaki tafi gidanku, me yasa kika dawo?
Okay, gidana ne, in zan dawo sai na gaya maka zan dawo ciki? Ai dama guda ka ne Aliyu, ai ina sane da komai. Ina sane in tafi gida, ba gida an tafi ba. Dama in gwada ka ne, kuma Allah ya tona muku asiri.
Yanzu dai bari in je ita.
Kamar ya ina zaka je? Ai ba inda zaka tashi ka fita. Mayan mata kawai. Kai ko kunya munafurcin nan baka ji?
To ni me ne munafunci ne ke tun wannan maganganun?
Na kama ka da mace.
Yarinyar nan shi.
Na ga ka.
Ta ba da shaida mana.
Inda zaka fita. Shaidan me? Ai shaida na gani da ido na.
Ta ba da shaida. Ni kar ki dora laifi. Ban ita ga abin da ta yi.
A'a. Dama fa na san ba za ka tsallake wannan tarkon ba saboda kai Allah ya kan mayan mata.
Ke ma ba ki shallake ba, ke ma ba za ki shallake ba.
Kunya baka ji. Na faɗa mayan mata.
Idan ni ma ban shallake ba, ke ma ba ki shallake ba. Ke yanzu me da ke?
Kamar ya bai da ni?
Wani jaraba ce ta da ke gida yanzu?
Gidana ne.
Kika zo yin me to?
Na da cikin sa.
Waye a ciki to?
Ni ce nan.
Ni kuma ba ni ne.
Ah, da yar iska ba?
Ai inna lillahi.
Asirin ku ne ya tonu. Ai ina sane plan na haɗa dama. Ba wani gida da zan tafi. Ina sane kuma Allah tona muku asiri. Wallahi ka ji kunya. Ka ji kunya Aliyu. Kai dai wannan idanuwa naka, kai dai da ganin matanka, wallahi Allah shirya min kai.
Zan ɗauko record a office, za ki ga abin da zaki.
Eh?
Za ki ga abin da zaki.
Mayan mata na faɗa. Wallahi mu zuba mu gani. Wallahi mu zuba za aka fara. Munafurcin banza da wofi. Wannan ai munafurci ne. Na ce miki maganan aikin nan a sauke shi. Na ce miki na haƙura. In banda munafurci me zai kaki gidana? Kawai maganan wannan abin na ce a sauke shi, na haƙura, ni zan bi, zan ji da kadi. Zan ji da abuna. Ba na so.
Ai wallahi baki isa ba. Ai ni tsakanina da ke akwai amana mai matuƙar ƙarfi da ba zan baki ki sha wahala wannan gingimemiyar aiki ki ba zan iya ba. Ki bar ni in ƙarasa kawai. Haba.
Wa sa ki aikin?
Ke.
To na ce ki janye.
A ke kika sa ni, amma kin manta farkon haɗuwan mu? Halaccin ki da ƙaunar da nake miki ne yasa na ƙyale shi fa. Ba dan bana son shi ba.
Okay, shi ne kika biyo har cikin gidana kenan.
Sosai ma. Wa zai ga miji irin wannan bai so shi ba? Ai tun da kika yi wannan gangancin wallahi kin yi shi kenan. Sai an shigo.
Ai na riga yanzu na girme ki. Na riga na wuce ki sabida na riga na aure shi. Dan ka mijina ki yi nesa da mijina. Mijina ba sa'an ki ba ne. Fita ki bar min gida.
Haka kika ce?
Na faɗa fita ki bar min gida.
Mu zuba ni da ke.
Fita ki bar min gida. Kar ki ƙara damun cikin gida.
Mu zuba ni da ke, kin yi da ƴar hali.
Banda cin amana. Daga sawa ki min aiki, ashe aiki akan ki kike yi? Eh, gaskiya ne. Dole na yi hankali ni ma yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah.
Amina.
Yeah. Sai da zuwa.
Yawwa.
Na yi.
Lafiya lau. Eh, ina ja na shiga ban ganta ba.
Ba ta ɗaki?
Ba ta nan gaskiya.
To sai dai ko ta in tana ban ɗaki, dan a ɗaki na fito na bar ta.
Okay. Okay.
Ah, kana so wani abu ne?
Kun dafa shayi ne?
Mm, yanzu dai nake tunanin zan ɗora shayi. Kana so ne?
Eh, ina buƙata. Amma da Allah a ɗan yi shi yayi yaji saboda na da ɗan matsalar maƙogwaro.
To.
Ɗan yi dai sai shugan da da shi a dafa da shuga.
To.
Eh.
Yanzu yana sai in ɗora ma. Akwai spices ɗin da zan yi amfani da shi. Shiz!
Inna lillahi, alhamdulillah Allah. An fasa girkin nan. Bari in ɗauko shayi in ɗaura tukunyar shayi.
Kai jama'a. Aliyu, dan Allah dan Annabi, ina son ka daina ɓoye min komai a rayuwarka. Duk abin da kake ciki ya kamata ka faɗa min. Ko daɗi ko wuya, ni fa mahaifiyarka ce. Ni na haife ka, duk duniya baka da wanda zaka je ka faɗa damuwarka da ya wuce ni. Amma bai kamata ba. Me matsalar?
Umma, abin da yake faruwa a jiya shine yau. Kawai ita Allah ya jarabe ta da wani hatsabibin kishi. To kuma a dalilin hakan sai ya zamanto sai take fita daga lissafi. Har take yin wasu abubuwan da suka kai ga har take min rashin kunya.
Subhanallah.
Ita gani take kamar za a ƙwace ni. Kazalika har ta fara tunani na kamar ina yin wasu abubuwa marasa kyau. To shine kawai abin da yake ta haifar da matsala tsakanina da ita, ta kasa fahimta ta.
To ban da rashin hankali da irin nata da rashin mutunci, duk yanda take son ka ai na fi son ka. Amma ka ai ta ƙwace min kai, sai dai ka zo ka ringa zuwa kana gaishe ni lokaci lokaci kana tare da ita, ka gina gida, ka zuba alatu, ka zuba dukiya, ka zuba komai, ka ɗauko mata ka kawo ta cikin gidanka, amma baka da kwanciyar hankali. To ka san abin da za ka yi akan wannan matar, gaskiyar magana.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Na gode.
Akwai wani abu da kake da buƙata bayan wannan?
Ba na buƙatar wani abu bayan wannan gaskiya.
Allah sarki ya albarka. To ka duba ka gani Aliyu, yanda a nan yarinyar nan ita take tarerayar ka, take tambayar ka me kake so me baka so. Amma a can wacce muguwar ne ma take ta kashe ka. Ka duba har ka fara ɗan wuya, idon ka ya fara faɗa saboda bala'i da yunwa. To ni ba zan yarda da wannan ba. Ba za ta jefa maka wani ciwon da zaka zo ka shiga uku ni in shiga uku ba. To ka canja wallahi, ka san matakin da zaka ɗauka a kanta. Wannan yarinya ita ce mafi asirinka zai rufu, ka zauna lafiya, ka so wanda kake so. Ai a rayuwa in dai ka fi son mace to wallahi zaka sha wahala. Amma ita take son ka, za ka zauna lafiya da ita cikin kwanciyar hankali, amma ka ƙwallafa ranka akan wacce sheɗaniyar yarinyar, to ka san matakin da zaka ɗauka a kanta. Ni ban yarda da wannan ba wallahi. Na gaya maka. Ka sake shawara.
Hajiya, Hajiya, komai na Allah yana da iyaka.
Haka ne.
Kawai dai ina ba ta lokaci ne zuwa sanda Allah zai ikonsa, ba ni da yanda zan yi. Kaddara ce tunda ban tsammanin zan ga haka ɗin ba, kuma hakan ya zo. Ba damuwa.
Allah ya yanke maka wannan ƙaddara da gaggawa, ya musanya maka kuma da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin. Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Ki shayin ka sha.
Shazali mutumi na, ya ne?
Ya ne, ya kike?
Wallahi lafiya lau, ka ga ban shishigo ba ko? Na jin daɗi kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Kana sararawa fa. Da Allah da kwai abin nan?
Eh. Eh, akwai abun.
To dan Allah ɗan danno min mana, miƙo min mana.
Akwai, amma dai kin san akwai saki a kanki ko?
To baka da matsala, kawo za a biya. Kawai ɗauko.
Yawwa, sai kin biya dai za ki biya.
Baka da damuwa, baka da matsala.
Yawwa. Guda nawa za a baki? Kai kai kai! Me kika ɗauka min ne? Kin ga?
Da Allah malam, siye zan.
A'a, ba ni. Ban san abin da kike, ban san irin wannan rayuwa.
Siye zan yi. Nawa ne?
To ki ba biya ni kuɗi na, ba ni kuɗi na, in za ki saya kawo kuɗi. Dama fa an gaya min fa ke mayaudariya ce fa, maciya amana ce.
Haba dan Allah. Kai ya ne, siya fa zan.
Siya kuma a hakan?
Kai biya zan yi, zan biya mana da kuɗi na fa.
To ki biya sai a baki, ki biya. Ba wani sai in za ki saye sai ki ce in baki ai.
Ya haka ne, zan siya ne.
Ke abin ma ya miki yawa, shege da hauka ga sata ga zamba. Ke kin ga yau ma gaba ɗaya duk kuɗin da nake binki ma sai kin biya ni. In ba haka ba in kai ƙaranki wajen hukuma. Yau duk kuɗin da nake binki sai kin biya ni. Yauwa, ki sani. Ko in kai ƙaranki.
Haba haba Shazali, haba, ya kake min irin wannan rayuwar ne?
Ba wani ba wani haba haba ko kuma in miki dukan kuɗi na da sai kin biya ni.
Muna 'yan gida.
Shazali? Shazali?
Na'am Alhaji, barka dai.
Lafiya, me haɗa ka da wannan kuke hane a bakin gurin sana'arka?
Sata ta yi min wallahi. Kuma dama akwai tsohon bashi a kanta, ina binta 5,000.
Ya kaga. 5,000 kace?
Eh.
Sata ta ya zan ma sata Alhaji?
A to ƙarya na yi?
Yunwa ne kawai nake ci, na saba zuwa na ɗan ɗauki.
Ya.
Ungo kuɗinka, ungo. Da Allah biyar Allah. Ungo kuɗinka.
Zan biya shi.
Me haka ne? Bar gurin nan da Allah. Bar gurin nan.
Alhaji, Allah saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka,
Amin, je ki, je ki. Amin.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya saka fa haka, Allah ya ƙara matsayi, ba abin da zaka ba.
Kaga? Kar ka kuskura ka dinga samun sa'insa da mata a gurin sana'arka. Idan ita ba ta da mutunci, kai ma ta zuba maka da naka.
Ƙwarai kuwa.
Wani idan ya zo ba zai fassara abin daidai yadda yake ba. Tunda ita haka take, Allah ya shirye ta.
Amin.
Kar ka kuskura, matsala za ka samu kai. Ka dai fahimce ni. A kiyaye.
Na fahimta.
Shiga ɗauko min saƙona da Allah.
To shikenan.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi. Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wane irin dil ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya, laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar. Ina ƙawarki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka.
Na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma. To idan ba kai kashe ta ba waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.